Da yawa mutane, wani ma in na ce mai naje na ga Turji ido da ido na dawo, mamaki yake. A cikin watan nan da ya wuce so uku muna zuwa. Kuma yadda kake zaune da ni haka, in maka ta ganin annabin tsohuwa ta ce ƙuru-ƙuru. Haka muka zauna da ni, gashi gashi, yana gani na ina ganin shi. Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne. Sun yi magana, mun yi magana, sun faɗi dalilansu, mun duk abin da ya kamata mu faɗa musu. Duk wanda yake jin shi namiji ne, ya zo mu ɗauke shi mu je can a gabansu, ya je ya ce musu su ji tsoron Allah. Ba ƙarshen ba. Kafin in shiga cikin littafi mu fara karatu, akwai matsalar da nake so in tattauna, la'akari da abin da malamai suke ce masa ta'khirul bayani, jinkirin bayani a daidai lokacin da ake da buƙatar a bayani akan abu. Wannan kwata-kwata ko a tsarin Allah bai halatta ba, musamman ga malamai wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su ko ya ba su ainihin wato ilimi. Bisa ga wannan ne, abu ne sananne, kowa ya sani, mun sha yin magana abin da ya shafi matsalar tsaro, saboda duk wani abu da za a gina a yankin nan na ci gaba, kowa ya sani idan babu tsaro to babu abin da zai tabbata. Abun nan ne nake so in yi muƙaddima in fara yin wasu jawabai. Abu na farko, nasiha zan fara yi wanda ya shafi su 'yan bindiga ɗin, tunda mun san cewa idan mun aiki saƙo daga nan, saƙonmu yana zuwa musu. Duk mutumin da ya kalli ababen da ke faruwa, khususan a jihar Zamfara 'yan kwanakin nan, ababen ba su da daɗi ƙwarar gasken gaske. Wanda ko ɗazu na ga wani gidan jarida, kamar ina ganin DW Hausa ne, ina ganin wajejen bayan Hazar sun sa cewa an kai hari wani guri, an kashe mutum 11, an yi kidnapping ɗin mutum 60. Sannan cikin 'yan kwanakin nan na gani cewa an kai hare-hare ƙauyuka za su kai 16 haka, wanda aka kashe mutum biyar, aka yi kuma kidnapping ɗin wani adadi. Sannan kowa ya san ƙadiyar Kacalla ɗan Hajiya ko ɗan Sadiya, Kacalla ɗan Sadiya, wanda ya kidnapping ɗin mutum 50 da wani abu, suka sa kuɗin fansa aka kai musu, suka karɓa, sannan suka kashe mutum 38 a ciki, suka sako mutum 18. 17 ɗin nan mata ne, ɗaya ne kawai namiji ƙarami a cikinsu. To ni kiran da zan yi zuwa gare su, tun daga shi Kacalla ɗan Sadiya da Kacalla Gwaska ɗan ƙarami da ma waɗanda ban ambaci sunansu ba, wallahi su ji tsoron Allah. Ita duniyan nan inda Allah fa ya riga ya gama da kowa, da ya tsaga ma kowa sai ya mutu. Yasa shi Abdullahi Gwandu yake cewa subhana man qahara al-khalaiqa kullaha, sarki ya tabbata ga Allah da ya fi ƙarfin kowa, bil mauti, ta hanyar sirrin kowa sai ya mutu, wa huwa al-wahid al-qahhar, shi kaɗai ne marin jayi makaɗaicin da mutuwa ba ta bujurowa rayuwarsa. Su sani cewa dukkan wani isti'idadi da za su yi na makami, wallahi ba zai hana su mutuwa ba, bisa ga ka'idar da su ma kansu, aina ma takunu, duk inda kuke, wallahi kuma mutuwa sai ta tarar da ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da dogayen gine-gine kuke shiga dan ku ɓuya ba makaman da kuka tanada ba, wallahi ba zai hana ku mutuwa ba, sai dai in lokaci bai yi ba. Sannan mushkila ta gaba shine duk wanda za ku kashe kuma ba zai tare naku kabarin ba. Kuma kun sani akwai da dama wayanda wasu irin wannan sana'ar ko irin wannan aikin shine aikinsu. Yau ɗaukar makamansu bai hana su barin duniya ba, da lokaci sai da suka batta. Wasu watakila ma masu gidanku ne, wasu ma wasu sun fi ku ƙarfi da a harkar ko wani abu makamancin wannan. Kaɗan daga cikinsu yanzu, ina Kacalla Ali Kawaji?
Wanda wasu ke ganin ma kamar ba zai mutu ba, kamar aljini ne shi saboda hatsabibancinsa. Kun sani, wa huwa man huwa. Ina Kacalla Dogo Kwaddi? Ina Lawali Dodo? Ina Sani Wala Burki? Ina Kacalla Hana Zuwa? Ina Kacalla Damina? Bara a daidai wannan lokacin, na san lokacin da shi ma haka ya je tattara mutane sama da mutum 100 da wani abu ya ɗiba yaƙin nafin ɗinsu. Yau ina yake? Baya nan, shi ma mutuwar tacin mai. Ina Kacalla Sani Dangote? Ina Kacalla Adamu? Yau ina Halilu Sububu yake? Ina Modi Modi, Kacalla Modi? Ina Kacalla Mai Shayi? Ina Kacalla Tsoho Lulu? Ina Kacalla Ibrahim Naguri? Ina Kacalla Makure? Ina Black? Ina Kacalla Tukur Sharme? Ina Kacalla Baleri? Ina Kacalla Hassan Ɗan Tawaye? Ina Kacalla Ɗan Isuhu yanzu? Ina Kacalla Butsori? Ina Kacalla Isa Dogo? Ina Kacalla Malam Shekau? Ba wancan Shekau ɗin da kuka sani ba. Akwai wani Shekau da aka yi ɗan bindiga ne a nan kudancin Kaduna yake. Saboda bala'in kashe mutane shi ma aka same Shekau ha. Yau ina yake? Ina Kacalla wato a Malam Boka? Ina Kacalla Gudau? Sannan ina Kacalla Isa Dogo? To ko ɗazu cikin kacallolin nan akwai Kacalla Musa, yana kudancin nan, ɗazu ɗazun nan nake samun labari ya mutu. Isu isu rigima ta haɗa su, wasu suka kashe juna a ciki. Don haka haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Wallahi Allah yana ga da dama, in ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama, aw min tahti arjulikum, ko ya turo muku bala'i ta ƙasa, aw yalbisakum shi'an, ko ku kanku ya raba ku gida gida, wa yudhiqa ba'sakum. Allah ya amfani da sashi ya ɗanɗana wa sashi azaba. Allah yana da ikon yin haka. Kuma galibin wasu waɗanda suka mutu a cikin waɗannan da na lissafa, Allah ne amfani da wasu ya maganin wasu. To kuma ɗin ba ku san waɗanda kuka rage ba ta wace hanya Allah zai turo muku taku mutuwa. Ta yiwu in Allah ya tashi jarraba ku ta hannun wanda ba ku yi tsammani mutuwar ku za ta zo ba, sai ta zo ta nan. Shi yasa Larabawa ke cewa yana daga cikin mutuwa mafi ɗaci mutuwa ta zo maka ta hannun mutumin da kake tsammanin zai kare ka. Annabi Muhammad ai cewa ila yazalul mu'min fi fusuhatin min dinihi, mutum ba zai gushe ba yana addini hankalinsa a kwance, Malam Yusuf daman haramun, matuƙar ba ta ka taɓa zubar da jini na haram ba. Daɗina da duniya, ku kwantar da hankalinku. Wani mutum ya taɓa zuwa gurin Malam Bakar Gumi ya ce mai wai su tun suna yara ake ta maganan alƙiyaman nan, gashi har sun girma ba labari. Malam ya ce mai ya haƙuri, je ka ci gaba da harkokinka, kakka damu, ba za a alƙiyaman nan baka ba. Eh, za a yi ta da kai, kakka damu. To wallahi muna faɗa muku sunnar Allah ce a doron ƙasa, duk abin da ya ɗaga to ka bashi lokaci. Haqqun alallahi Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Allah ya ɗora wa kansa haƙƙi ne gare shi, duk abin da ya ɗaga akwai inda in an kai ya gama sai dai ƙasa kawai. To duka waɗannan ababen da kuke yi, wallahi lokaci ne. In mutuwa bata riski mutum ba, Allah zai iya jan kwananka. Sau nawa ka ga mutumin da saboda bala'in ƙarfi in ya taka ƙasa sai ya amsa, amma yau da gobe ta sa in ya taka ƙasan ma bai iya, sai ya riƙe shi dama da hagu, sannan kafin ya ɗauki ƙafar ya iya takawa sai ya yi mintuna kafin ya iya ɗaukar ƙafar ya taka. Da kuma in ya taka ƙasa sai ta yi motsi. Wannan ita ce duniya. Yayin da ya zamanto mutanen cikin sa wasu ba su da mutunci, sai ya zamanto ta fi su rashin mutunci ita ba. Yasa sai ta ɗauke ka, sai ta nuna wa Allah kai, sannan sai ta sako ka. In tashi sakin ka ta ka za ta sako ka. Muna muku nasiha, lokaci yayi, ku ji tsoron Allah, ku bar al'ummar yankin nan ta zauna lafiya, musamman a yanzu da gwamnati ta buɗe ƙofofi na a zo a tattauna, a dialogue, A ji meye matsalar don a samu a zauna lafiya a wa'innan yankunan. A ƙarƙashin wannan, zan yi magana akan wasu abubuwa na yau inda suke da alaƙa da tsaro ɗin, suna da nauyi, watakila wasu ababen mutane ba su saba jin su ba, saboda ita matsalan tsaro ba matsala ba ce ta social media, sai dai in ta kama kawai. Wani ya zo gida ya same ni da takaddu, shi ya taɓa yin aikin tsaro kaza, yana da takarda kaza. Sai na ce masa, to ka san akwai ilimin na iya, akwai kuma ilimin na sani. Akwai bambanci tsakanin ilimin na sani da ilimin na iya. Shi ilimin na sani, yanzu a kawo maka keke, sai a ce maka wannan shine keke, ga kansa nan, ga kuma feda, ga siddi, in ka hau da ka tuttuƙa zai tafi. Yanzu ba an maka bayani ba, ka sani? To ba kuma duk wanda ya san cewa ga yadda ake tuƙa keke ba ne in ka bashi keke ka ce ya tuƙa zai iya tuƙa. To ka hau keken ka tuƙa shine ilimin na iya. Kuma sai na ce mai, a harkar tsaron nan ni ba ilimin na sani nake da shi ba, ni ina da ilimin na iya ne. Ba magana ba ce ta takarda, don yadda za a baka labarin abu ya bambanta da yadda kake gani a idanka. A ƙarƙashin wannan, kowa ya san akwai kwamiti da muke jagoranta na maganan ya za a yi sulhu, wanda ba ɗaki muka shige muka ɓoye ba. Mun daɗe muna maganan nan cewa a zo a yi sulhu bisa ga ƙa'idar da Allah ya faɗa cewa sulhu khair. Ni dai na tabbatar da a kowane mataki babu inda sulhu ya taɓa zama sharri. Dan inda yana zama sharri, Allah ba zai faɗa ba a haƙƙin mata da miji in suna rigima, Allah ya kawo ƙa'ida ya ce wa sulhu khair. Amma a haƙƙin al'ummar da take rigima, ana zubar da jinin juna, kuma wasu su koma gefe su ce wai su ba su ga inda aka ce a yi sulhu ba. A ƙarƙashin wannan, mutane ya kamata su gane dukkan wani aiki da mutum yake yi, daga ran da gwamnati ta ce ta yadda da shi, ba fa illegal ba ne, ba kuma cin amanar ƙasa ba ne. Ka yi abu gwamnati ba ta sani ba, ba ta yadda ba, ba ta goyon bayan abu, to shine kaga ba bisa ƙa'ida ba, wannan shine cin amanar ƙasa. In kana so ka gane haka, tun daga matakin jihar Kaduna za ka fahimci haka. Da akwai abubuwan da in sun faru mu muke karewa, amma yanzu in ya faru, mai girma gwamna shi yake kare kayan shi da kansa, saboda ka fahimci mataki ne na gwamnati, ba mataki ba ne namu da ta abin nan. Kafin wannan lokacin, a baya su mutanen yankin Shinkafi sun taɓa gwada sulhu wanda aka ɗauki kusan shekara 2, mutanen area da yankin suna zaune lafiya. Wannan yasa waccan shekarar da ta wuce, kowa ya sani yana daga cikin yankin da ya noma mafi yawa, dan a ƙididdiga ta nuna cewa sun yi noma ya fi na biliyan 1 sakamakon wannan sulhun da aka yi a wannan ariyar don wannan yankin ya zauna lafiya. So daga baya sai aka samu wasu matsaloli. Da aka samu wasu matsaloli, sai rigima sai ta sake tasowa, sai maganan sulhun sai aka samu ainihin wato matsala. To a nan gurin akwai ababe da nake so in faɗa da dama. Daga baya sai buƙata ta sake tasowa, su mutanen area suka ga cewa ba su da wata hanya da za su bi yankin su ya sake zama lafiya, dole fa sai an sake komawa kan wannan sulhun da aka yi. Saboda wanda ya san inda za ka tsallaka ka je Fakai, inda mahaifar Turji take, akwai garin da ake ce masa Maberaya. To wannan ba Mabera ba malam, Maberaya, Mabera ai tana cikin Sokoto ne, Malam Ahmad. Ko sai mutum na cikin magana sai kuma ya talƙinin magana saboda Allah. Eh, to ita garin Maberaya ta nan ne za ka tsallaka. Yanzu da damuna ta zo, ruwa ya zo, to mafi yawancin kuma gonakin mutanen Shinkafi suna da alaƙa wasu da wannan yankunan ne. Musamman yanzu da damuna ta zo, sai an hau ruwa sannan ake iya tsallakawa. A da yawa mutane wasu da ka ji suna wa mutane Ko ƙarya zan ce ko yaudara ko menene, sai ka ji wani ya ce wai a ɗauki 'yan sa kai kaɗai, in aka yi musu training aka ba su makami, su kaɗai sun isa su magance matsala. Wallahi ba komai muke so mu dinga faɗa ba, saboda da abin da zai bayo mu nuna cewa mutanen nan suna da ƙarfi, gwamnati ta kasa, ba ma so mu faɗe shi in ba ya zama dole ba, ba ma so. To sai aka zo maganan sulhun nan, ya za a yi? Sai ya zamanto a wannan yankin akwai Bashir Maniya, akwai kuma shi Turjin. Da Bashir Maniya da Turji dukkan su Fulani ne. Shi Bashir Maniya tsohon ɗan bindiga ne ya tuba. Da ya tuba ya bari, sai ya zamanto jami'an tsaro suna amfani da shi, shi kuma sai ya zamanto yana da tashi buƙata. To sai ya zamanto sai aka samu rigima tsakanin shi da Turji, sai ya zamanto rigimar su da nan ɓangaren da nan ɓangaren tana shafar Fulanin da babu ruwansu. Mu da Bashir Maniya gaba da gaba ya faɗa mana cewa a familinsu, sakamakon wannan rigimar, Turji ya kashe mutum ɗaiɗai har wajen mutum 37 a cikin familin, a wannan familin. Kuma mu da shi Bashir Maniya ya faɗa mana cewa ba zai iya gaba da gaba ya faɗa da Turji ba, don wanda yake da ƙarfi a cikinsu shine Dullu kawai, kuma Dullu bai kai ƙarfin Turji ba, kuma tuntuni Turji ya gama da shi, ya tura shi lahira. To sai muka gaya za a yi wannan sulhun yayu, tunda su kansu akwai rigima tsakaninsu, kuma rigimarsu tana shafan mutanen da babu ruwansu. Sai aka ce to za a zo a yi zama. Akwai mutanen da aka ayyana, ba zan faɗi sunansu ba, aka ce su kaɗai ke iya zuwa taro su ɗaukar wa Turji alƙawari. To sai aka ajiye cewa bayan sallan nan za a zo a zauna, don sai ka magance rigimar su nan biyun, sannan za ka iya magance rigimar raguwa. Da aka zo ana maganan za a yi zaman da su bayan sallah babban nan, don a sanya za a yi a zauna lafiya da su ma tukunna isu isu kafin ka zo kan raguwa. To ba zan faɗi wani nau'i na jami'an tsaro ba. To sai aka ɗibi 'yan sa kai matsafa daga cikin garin Zamfara da Katsina da Maiduguri, wasu har daga Neja Delta aka ɗauko su. Wayannan 'yan sa kan da aka ɗauko suna alfahari da tsafe-tsafe, kuma aka yi musu training na jami'an tsaro, training na sosai. Sannan kuma aka ba su makamai, ba wai kakku ɗauka pump action ba ko wata bindiga, makamai aka ba su isassu irin na jami'an tsaro, tare da alfahari da tsafi, ga kuma training an musu. Ban so in faɗi wani services ne daga cikin services ɗin nan. Da aka yi wannan matsalar da ta faru, da aka yi wannan, mai zai faru? Sai aka zo sai suka ce su sun ɗauki alkawarin a ba su dama, in dai za a iya kai su inda Turji yake, to abu biyu zai faru: ko su kama shi ko su kashe shi. To sai aka zo, to yanzu waye ya san inda Turji yake? Sai kai Bashir Maniya, kai ne ka san inda Turji yake. Sai aka ɗauke ka da niyyar cewa in dai aka je aka ga Turji ido da ido, to sai an gama da shi. A wannan zuwan da aka yi da sunan cewa idan an je za a gama da shi, ai Malam Usman, akwai abin da zahira ce, in ta kama a faɗe ta dole a faɗe ta, saboda akwai wanda suke yaudaran mutane, suna ganin in an ba 'yan sa kai makamai za su ƙarar da matsalar nan. To a fahimci ga wasu matsafa ne, sannan training aka yi musu na jami'an tsaro, sannan ba local makamai aka ba su ba. Yanzu wannan bidiyon da aka ji a cikin waɗannan jami'an tsaron, kun gan shi.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu wannan rana ta yau da wanda Allah azurta mu da makiya addinin musulunci a wannan yankuna namu da suke sosai sun tozartar da ƴan uwanmu.
A bari a haska mota, mota.
Da ƙanana.
To kun ga shi wannan Bashari ne da muka yi zama da shi, da ya jagoranci wa'annan a.
A je a wannan operation ɗin. A wannan operation ɗin an kashe adadi na wa'annan 'yan sa kan wanda in na faɗa maka adadin, na rantsi da Allah hankalinka sai ya tashi. A ciki da suka samu sa'a suka kashe shi Bashir Maniya, shi yasa tun da dama akwai rigima tsakaninsu, shine damuwarsu. Shi yasa kaga yanzu me ya rage? Me ya rage yanzu? Saboda wanda suke yaudaran mutane suna cewa a ɗauki 'yan sa kai, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A fahimci wata fitina ce Allah ya jarrabi yankin nan da ita. Matakin da wasu suke so a ɗaukan mata ba shi ba ne solution. Tunda an gwada, an gwada wasu guraren, an gwada an gani, an fara samun sauƙin abubuwa. Kuma zan faɗa maka dalilan da zaka gane mu namu mauƙifin da muke kai, inda wanda yake da wanda ya fi wannan, to da Allah sai ya je ya gwada. To wannan kwamiti sai muka tashi da mutanen Shinkafi suka nemi suna so su aje a sake zama karo na biyu, don yadda za a yi ga damuna ta zo yankin su, in fa mutane ba su koma noma ba fa akwai fa matsala fa. To sai alhamdulillah muka tashi muka tafi ƙarƙashin wannan kwamitin. Da yawa mutane, wani ma in na ce mai naje na ga Turji ido da ido na dawo, mamaki yake. A cikin watan nan da ya wuce so uku muna zuwa. Kuma yadda kake zaune da ni haka, in maka ta ganin annabin tsohuwa ta ce ƙuru-ƙuru, haka muka zauna da ni, gashi gashi yana gani na ina ganin shi. Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne. Sun yi magana, mun yi magana, sun faɗi dalilansu, mun duk abin da ya kamata mu faɗa musu. Duk wanda yake jin shi namiji ne ya zo mu ɗauke shi mu je can a gabansu, ya je ya ce musu su ji tsoron Allah. Ba ƙarshen wa'azu ba kenan, eh? To wannan kwamitin da muka tashi muka tafi, ran da muka tashi muka tafi, ga mu da raguwar ƴan uwa a ranan, ko da muka ji a kake da mu a ran da muka ji, ko da muka ji wannan garin na Maberaya an yi ruwan sama, ruwa ya kawo, gashi babu jiragen da za a tsallaka. Bari nuna muku kaɗan daga ciki ku gane irin riskin da muke shiga. Wani yana nan cikin gari, al'umma ta shiga bala'i, ko kuna ƙoƙarin ku ceto ta, shi kuma wani yana nan banda ya ɗura muku zagi ya muku sharri, babu abin da zai iya muku. Eh, abin da fa mutanenmu suka koma yi kenan. Wallahi wannan bayanin in banda ta kama sai na faɗa a yanzu, wallahi ba zan faɗa ba. Yanzu ka kalli wannan a gani, ruwa ne. Kuma in an tashi in za su yi editing, duk wanda suke so zan ba su bidiyon su saka. Nan da muka je za mu tsallaka kogin nan, ruwa ya kawo, babu kwale-kwale, ka kalla ka gani, da mutuncinmu da komai. Haka muka cire wasu wandunan sa ma suka cire, aka zo aka tsallaka ruwa, za a tafi wajen Bello Turji. To don maslahar al'umma. Eh, an yi mai wane mota? To yanzu wannan ruwan idan ka tsallake shi, duk ta inda za ka shigo fa kai yanzu da damuna ce, ruwa ya zagaye gurin. Da muka sauka daga ruwa, daga nan sai abin da ya shafi ba ta inda za ka iya tafiya ka je gurin sai a mashin. Kuma kakka ɗauka tafiya ce ko ta minti 30 ko awa ɗaya. Tafiya ce za ku hau daji, za ku surfafi tafiya a mashin sai yadda hali. Wani yana nan zaune cikin gari bai san abin da ke faruwa ba. To alhamdulillah, wayannan ababen da nake faɗa muku duk da ake, kakku ɗauka wai abubuwa ne waɗanda suke ɓoyayyu.
Abu ba ne wanda yake ɓoyayyu. Don meeting ɗinmu na ƙarshe, na san akwai wasu 'yan uwa da suka halarci meeting ɗinmu a nan garin Kaduna. A wajen meeting ɗin aka sanar cewa daga nan in mun gama za mu tafiwa da wanda bai san cewa wannan kwamitin da aka ce za mu je Shinkafi ba, don baka sani ba ka ji daga bakinmu, wajen Bello Turji muka je, kuma maslahar al'umma ce ta kai mu. Wanda yake jin shi namiji ne, ɗa ne, in ya isa ya sa rana da lokaci mu ɗauke shi mu je. Abin da kake so ka faɗa mai, sai mu kai ka ga ka gashi gaba da gaba, sai ka faɗa mai. In ka je ka faɗa mai ka dawo lafiya, to shikenan, mun yarda cewa eh, gwani ne kai. Da aka zo aka yi wannan, a wannan zaman da muka zo aka yi, kusan duk abin da ya shafi garin da yake mahaifarsa Fakai ne. Na farko, yanzu mutane ba san cewa ruwa ya kawo ba, tsallaka gurin yanzu yana da wuya. Sannan na biyu, gari ne da akwai mutane a ciki wanda cikin hare-haren da aka dinga kai masa a ba har inda bom ya buga a gidan shi ni na gani. Sannan gurin yana da alaƙa da duwatsun da in aka fara fitina suna iya barin nan su koma kan duwatsu. To ya za ka yi? To wannan zaman da aka zo aka yi, akwai shi kansa Turjin, akwai Black, akwai Kanawa, hatta ɗan Bakwalo da aka yi ta yaɗa cewa kwanan nan an kashe shi, ba gaskiya ba ne. Yadda ka ganna na ganka, haka na ga ɗan Bakwalo. Sannan akwai Malam Ila. To wayannan kusan su ne dama matsalolin wannan yankin. Sai aka zo aka zauna da su suka da kuma jama'ar gari, don hadda limamin garin. A ranan limamin ya yi sallah, mun bi su sallah, kuma na tashi a masallacin da suke sallah ne nasiha. Ga sai yadda ka san kamar kowa ya shigo da bindigarsa masallaci, yadda ka san jami'an tsaro ya ta dattawa. Da muka je aka yi wannan zaman, muka saurare su, suka yi nasu bayanai, aka yi respond, aka ba da abin da za a bayar a matsayin condition na yadda za a yi a samu zaman lafiya. Ciki aka yadda cewa dole su fara ba da wasu makamai a matsayin su yadda cewa da gaske suna so a yi sulhu a zauna lafiya. Kuma alhamdulillah sun bayar kusan haka sau uku, wanda aka yi tafiyar da su sun sani. To a cikin condition ɗin da aka yi na za a zauna lafiya shine su yadda su bar mutane kowa ya tsallaka ya je ya noma, ba wanda za a taba. Suka ce sun yadda. Dan Allah, mun nemo wa mutane solution ko ba nemo ba? Kuma daga ran da muka je aka yi wannan zaman, suka ce sun yadda duk wanda ke gona ya shigo ya noma, ba za su sake taba kowa ba. Babu inda wani rahoto ya sake fita cewa ga wani ya tafi. In ka ji wani ya ce maka ko wasu sun ce wai an kai, ba gaskiya ba ne. Sai ɗauko ko su ɗauko bidiyon su ce ga inda aka yi kisan, ga adadin mutanen da aka yi kisan. Ai galibi Turji ko ya san in zai abu bai cika ɓoyewa ba, ko in yayi sai ya fito ya faɗa mawa, ya faɗa wa duniya cewa ga abin da yi. To aka yi wannan a matsayin condition na biyu, za su bar mutane su je gona. Har da aka samu matsala, suka yi mana complain cewa to su kuma bayan sun ƙyale mutane su shiga gona kowa ya harkarsa, mutanen suna shigowa cikin gari ana kama musu mutane. In na ce musu, in na ce mutanen su, kar ku ɗauka ina nufin wai suna, ina nufin ƴan bindiga. A'a, innocent people, Fulani kawai normal, waɗanda kawai za su shigo gari su sai wani abu, su siyar da wani abu su koma. To sai su shigo gari sai a kama su. Sai suka yi mana magana, sai muka bi hanyoyin da aka bi aka ɗauki mataki don a zauna lafiya. To a ƙarƙashin wannan ne fa wannan kwamitin sulhu yanzu kwanan nan shi wannan Kacalla ɗan Hajiya da ya kama mutum 50 da wajen takwas, ya sako mutum 18, ya kashe mutum 38. Lala ba kuna ganin yadda hankalin mutane ya tashi ba? To mu fa mun je wajen Turjin nan, bayan makamai da aka sa ya dawo da su a matsayin ya yadda wannan shine condition ne, yana so a zauna lafiya. Sannan ya yadda za a bar kowa ya tafi gona ya je ya noma saboda damuna ta yi. Sannan cikin condition ɗin ya yadda zai fara sakin mutane a madadin wannan duk hanya na yana so a zauna lafiya. Wancan mutum 38 ya kashe. Wannan kwamiti, alhamdulillah, mun samu nasara, mun je mun karɓo mutum 32 a hannun Turjin nan. Tsakaninku da Allah, da wanda fatawarsa ta kashe da wanda fatawarsa da ƙoƙarinsa ta raya suna zama ɗaya? Eh? To zan ba da misali yanzu cikin wa'annan wa'anda muka je aka ainihin wato karɓo su. A yi haƙuri, bari in gani, bari in nemo bidiyoyin wa'anda muka je aka iya ainihin wato karɓo su cikin wa'anda aka iya karɓuwa. Abin zai baka tausayi inda kun san halin da al'umman muke rayuwa a irin wa'annan yankunan, a wannan situation ɗin. Wallahi tallahi dole kowa zai yadda ba mu da wata hanya da ya wuce abu wa'annan hanyoyin a san yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya, a daina rayuwa cikin wannan abin da wanda ke zuwa yake zuwa ya je ya gani da ainihin wato idansa. A yi haƙuri, zan nemo bidiyon. Yanzu ga wannan na farko cikin mutanen da duk da ba murya sosai, amma ba komai.
Ku yi ta addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen mutunci. Ba gidajen ku kowanne insha Allah. Kowanne. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Yanzu dan Allah ka kaddara wa'annan yanzu da kake ganin su, kaga mu'uzami wa'annan wa'anda muka fara karbuwa ƙananan yara ne dawa da mata. Inda yanzu a ce matarka ce ko ƴarka take hannu, eh, lala aka ce za a je a yi sulhu don a karɓo su, za ka yadda ko ba za ka yadda ba? To saboda yanzu na wasu ne ke hannu, wayanda suke cewa kar abu wannan hanyar dan ba mutanen su ba ne ke hannu, shi yasa suke against din wannan. To alhamdulillah, kaga wannan kwamiti a matakin farko abin da muka iya saving din rayuwar mutanen da ko da muka je a haka wasa-wasa wajen watan su 4 a hannu. Akwai waɗanda aka ɗauke su da ciki a gabansu suka haihu. Eh, a ran da aka ɗauko yaran nan muna fitowa, akwai wadda a cikinsu maciji ya sara. Na rantse muku da Allah, saboda bala'in da ta baro a can, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ta son zafin dafin maciji. Don ku gane masifa da bala'in da muke ciki. So ba wani abu ba ne ɓoye, shi yasa akwai abubuwan da muke taskace shi ko ba ma duniya. Wallahi wata rana sai al'umman nan ta tuna mu, wataƙila Allah ya sa kar ta tuna mu lokacin da tana ta ba zai mata amfani ba. Amma yadda muka tashi yanzu muka yi sacrifice ɗin rayuwarmu, muna neman yankin nan da al'umman nan ta zauna lafiya, wani yana zaune shi kuma yana maka jafa'i. Haka fa ake yi ba. In kuma kai kana da wata hanya da tafi wannan, shikenan. Eh, in mutum yana ganin waccan hanyar shi zai ba, ai sai ya je gwamnati ta ɗauki jami'in tsaro, sai ta bashi komanda ko kuwa sai ya shiga a ci gaba da fafatawa da shi akan wannan matsala. To wannan yana ɗaya daga cikin aikin da aka yi, kuma alhamdulillah daga ran da muka je muka fita, tsakanin kama wani ko kashe wani bayan waɗannan mutanen da muka karɓo, har yanzu wani abu bai sake faruwa ba. Tsakaninku da Allah, mun nemo wa al'umma sauƙi ko ba mu nemo mata sauƙi ba? An nemo mata sauƙi. Eh, to abubuwa da yawa muna yi, in ba dalili ya kama ka sani ba an yi, wallahi ba za ka sani ba. Kana iya ganin wata hanya ana kashe mutane, ana rigima, rana ɗaya kaga abin ya ɗauke, ka rasa sanin me ya faru aka daina. Na rantse maka da Allah yana cikin aikin da muke, amma ba kowa zai sani ba. Sannan wanda da yake tunani kai ya ɗauka cewa ko wani abu ne da muke shiga ɗaki mu ɓoye. A'a, babu wani jami'in tsaro da bai san abu ba, dan abu ne da in ba gwamnati ta yadda ba baka isa ba, ko kana so ka bada gudunmawa, ka bada gudunmawa. Yanzu mu a nan Kaduna za ka samu cewa hatta waɗanda ba musulmi ba jami'an tsaro, saboda abin nan da aka fara Da natijarsa da sakamakonsa, za ka ga har gida za su zo su same mu, su ba da shawarwari, su ce suna ganin ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, a ƙara kaza. Yanzu ko ɗazu wata mata haka aka yi mata hanyar cewa ta zo ta gani, an kama wani ɗan uwanta wajen watan shi 8 a hannun wasu a nan kudancin Kaduna. Tunda shi yana daga cikin guraren da har yanzu ba a ma riga an je an zauna da su ba, amma duk da haka har a kudancin Kaduna matsalar ta yi sauƙi yanzu. Eh, ba musulma ba ce, amma haka ta zo gida ta same ni cewa so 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 ga halin da suke ciki, an kama ɗan uwansu. In ba tana jin cewa in ta zo akwai yiwuwa za ta iya samun solution, dan Allah za ta zo? Eh, to saboda haka wannan mu shine kiran da muke yi. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya saka dawa da alkhairi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. A wannan ɓangaren na rantse muku da girman Allah, duk mutumin da a arewa ya zo yana zargin shugaban ƙasa da kasawa, wallahi azzalimi ne. Saboda dukkan damar da shugaban ƙasa ya kamata ya ba mutanen arewa akan harkar tsaro don su gyara matsalar su a yanzu, wallahi ya ba su ita. Kuma ka je ka ɗauko yanzu galibin wanda suke riƙe da muƙaman wa tsaro ka gani. Lala Yarbawa aka ɗibo aka ba su muƙaman ko mutanen ku ne? Mutanen mu aka ɗauko aka ba su muƙaman tsaron. Kuma dama yana daga cikin mushkilar mu, mutanen mu a ba su dama ba za su yi amfani da damar ba sai damar ta kuɓuce. Sannan kaga kun zo kuma daga baya kuna kokuwa da mutum a kwamitin masallaci. Lokacin ne zai zo ya nuna muku cewa shi na Allah ne. Haka fa mutanen mu ke yi fa. Saboda haka a wannan ɓangaren mutane guda huɗu dole mu yaba musu. Na farko shi kansa shugaban ƙasa. Saboda in za ka yi adalci, dukkan matsalolin da Najeriya take ciki galibinsu babu wacce shi ya kawo ta, dama akwai ta. Lala matsalar tsaro, in za ka yi adalci, kafin ya zo Najeriya lafiya lau take, ba matsalar tsaro, sai da ya zo sannan ta fara, ko akwai ta? In za ka yi insafi, matakan da shi wannan yake ɗauka don magance matsalar tsaro, na rantse da Allah ya fi matakan da Buhari ya ɗauka lokacin wajen magance matsalar tsaro. A lokacin da wancan fa Buhari kenan, kun san hanyar nan daga Kaduna zuwa Abuja yadda ta zama mutane makabarta. A lokacin kun san yadda daga nan zuwa Zaria kaɗai ya zama wa mutane wa? Ya zama wa mutane matsala. To wanka ce wasu Birnin Gwari, har ya bar gwamnati a shekara 8, hanyar Birnin Gwari ko ya san ba ta biyuwa. Eh? Abu na farko kenan. So shi kansa shugaban ƙasa dole mu jinjina mai da ya yadda ya ba da damar da abu hanyoyin da kowane iri ne don yankin nan ya zauna lafiya. Sannan mutum na biyu shine mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, shine National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, wanda galibin waɗannan abubuwan da yadda za a yi haka yake ba dare ba rana. Ku je ku bincika ku gani, hatta ƙa'ida wajen tashi aiki daga ofis baya bi. Me nake nufi da baya bi? In ya kamata a tashi ƙarfe 8 ko 9 ne daga ofis, wallahi kana iya zuwa ka same ƙarfe 12 na dare yana ofis saboda aiki. Sannan mutum na uku akwai shi kansa mai girma gwamnan jihar Zamfara. Mun san yadda yake tsaye akan matsalar nan da yadda ya ba da gudunmawa a wasu gurare. Shi yasa waɗanda suke zargi ji tsoron Allah su bari kawai. In baka san abu baka san abu ba. Matsalar da muke fama da ita, akwai malaman da ba su san harkar tsaron nan ba, kuma ba su yadda ba su sani ba, kuma suna saka baki. Malamin shi zai zo ya ce maka ai Allah ya ce fasalu ahlal dhikri. Wallahi ba alfahari ba, a wannan matsalar mu ne ahlul zikiri. Ka tambaye mu, mu maka bayani. Baka san abu, sai kuma mutum ya ki yadda ya sani. Gobe kuma in abu ya taso sai ya ce ai matsala kaza Allah ya ce fasalu ahlal zikiri. Sannan mutum na huɗu, Sanata Shehu Buba, Allah ya saka masa da alkhairi. To wa'annan ɓangarorin, kai hadda ɓangarorin jami'an tsaro, DSS ne da abin da ya shafi sojoji, tun daga Janar Christopher Musa, wallahi dukkansu suna ba da gudunmawa. Sannan wannan matsalar, wanda bai san abin da ke faruwa ba, ran da muka je Zamfaran nan, kai Malam Usman ka sani, mun fito daga ofishin theater commander wanda yake kula da Operation Fansan Yamma.
Mun zo masallaci za mu yi sallah. Kaftin na soja wanda wancan lokacin aka samu matsala, aka ƙona mota a hannunsu, kun san waccan bara cikin damuna ko? Sai muka haɗu da shi a masallaci, sai ya bani bayanin yadda matsalar ta faru. A lokacin da matsalar nan ta faru, galibin mu munana masa zato muka yi, cewa aka yi da gangan ne aka ɗauki kayan aiki aka je aka yi wa, kuma ba haka ba ne. Ya ce lokacin, malam, bayanin ka da na gani shi ya ƙarfafa ni na ji cewa gwiwa ta bai kamata ta sare ba. Amma galibi ka je ka bincika ka gani nawa take ci na jami'an tsaro wannan matsalar, kuma wani lokaci ba ma ƙanana ba. In baka da hanyar da za ka sani, ba za ka sani ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan mun ɗan yi bayani ne ɗan kaɗan, yanayi ne ya kama yau sai mun yi bayani. Nan gaba kuma in ta kama mu buɗe ta, don ba wani abu ba ne ɓoye. Hatta wallahi firar da muka je muka yi da shi da discussion ɗin da muka yi da shi, nan gaba in ta kama mu saka wa mutane su ji ga abin da muka yi da shi da muka je, ba wani abu ba ne ɓoye, ba wani abu ba ne muke yi na muna muna ko a'a, abu ne muke yi muna neman ya za a yi a samu solution, a samu zaman lafiya a yankin nan, waɗannan rigingimin a daina. Sannan tunanin da wasu ke yi wai rana ɗaya da an je maganin sulhu shikenan duk makamai shikenan su ajiye. Su jami'an tsaro ai sun san abin da suke yi in kai baka sani ba. Mutumin da ya saba riƙe makami shekara 10, sama da shekara 10, kamar ɗan ƙwaya ne da ya sha basan ƙwaya, baka zuwa rana ɗaya ka ce mai ya ajiye mai ana yi. To sannan kuma sanda za su ajiye makaman nan, akwai waɗanda ba sa son zaman lafiya in su sun yadda a zauna lafiya. Yanzu na ce muku an kace Kacalla Musa, Kacalla Isa Dogo da aka kashe a nan kudancin Kaduna. Duk rigima ce fa za ta haɗa isu isu, waɗanda suka yadda a zauna lafiya. Idan wani ya taso bai yadda a zauna lafiya ba, su suke aiki a kan shi. To waɗanda suka yadda a zauna lafiya, daga ran da ka ƙwace makamansu, mai kai? Kashe su kai. Shine abin da ke faruwa. Da Malam Usman muka je Jos ko? Zan da muka je da sanda muka je Jos, ba kana nan ba, Kacalla Isa Dogo ya kira ni da yamma bayan sallar la'asar kaman ƙarfe 5, ya je ya kai hari wani checkpoint na jami'an tsaro, ya kashe wasu daga ciki, ya kama wani jami'in tsaro ƙwaya ɗaya ya taho da shi. Kuma ni ya kira yake faɗa min ga abin da ya, kuma ya ce min ya rantse da Allah sai ya kashe shi. Ni na karɓi waya fa ina roƙon alfarma cewa dan Allah kada ya kashe shi. Dr. Salim ya karɓa, suka yi fulatanci da shi, aka nemi alfarma, ya ce to ya yadda ba zai kashe shi ba. Da ya wannan abin da yamma, waɗanda suka yadda a zauna lafiya da suka ji labarin ya ji ya kai wa jami'an tsaro hari bayan su sun yadda a zauna lafiya, su ne fa suka ɗauki makamai, su kuma suka je suka kashe shi bayan magariba fa a ranar. To inda ka ƙwace makamansu, ya za su yi da shi? Allah maɗaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. So a yi haƙuri, wannan bayani ne ɗan biyo ta kai yau. Yawa wayannan bidiyoyin ma da izinin Allah za mu ba da dama wayannan a sake su don a fahimci. Kamar yadda kwanan nan wani babban ɗan jarida a Abuja da ya kira da yana mai bayanan ababen da ake ciki. Wallahi mamaki ya ce, wai dama akramakallah kuna irin wayannan ƙoƙarin? Na ce ƙwarai. Kai ɗan gurungun kwanan nan akwai wani sanata daga cikin sanatoci da ya kira ni da wani matsala ya faru, da ina mai bayanin ababen da ke tafiya. Wallahi shi kansa sai da ya mamaki, ya ce akwai fa buƙatar ya kamata a fito a wa 'yan Najeriya bayani wannan abin da yanda ake tafiya. Mu ba kuɗi muke samu, muna gitta rayuwarmu zuwa ga haɗari kawai don muna da buƙatar yankin mu ya zauna lafiya. Amma wani matsiyaci ya koma gefe kullum yana maka fatan sharri da ƙulla ma sharri. Eh? Eh, ka gani? So wala wannan kaɗan daga ciki kaji cikin ababen da yake tafiya. Yanzu wani ko nawa za ka bashi ka ce mai ya zo ku tafi wajen Turji. Eh? Ko da za yanzu dan Allah ko cikin ƴan uwanmu malamai, malami nawa ne zaka ɗauka yanzu ka ce mai ku zo a tafi wajen Turji? Ai wallahi Turji ma zai kaiwa. Eh.
Ya yi alkawari.
Ka gani? So kuma kaga daga lokacin ya alƙawari, ya ce ya tsayar, kuma duk inda yake da iko zai aika masa sako cewa a tsayar da abin nan. Sannan bari faɗa muku wani abu wanda ya fi wannan tada hankali. A nan Mai Daro tamu ta jihar Kaduna, a Giwa, na je na ga yara 'yan shekara 12 da bindiga AK-47. Da na je wajen Turji sai na ga yaran da ba su kai waɗannan shekaru ba, 'yan shekara 10, babu ku babu islamiyya a shekara 10, amma kuma sun iya sarrafa bindiga AK-47. Don girman Allah, wannan generation ɗin idan ba a yi wani tunani ba a kansu nan gaba, wanda suka tashi zuwa da muka zo zaman, na rantse da Allah sun zo sun fi su 500. Kuma a haka sun faɗa mana cewa adadin ma mai suka ce?
Bai kai 1% ba.
Abin da suka ce mana, wannan mutum 500 ɗin da suka zo bai kai 1% na mutanensu ba da ke area. Eh, to abin da zai ɗaga maka hankali gaba ɗaya shine shi maganar da shi Turji ya faɗa. Ya ce, "Malam, yadda kuka taso yanzu kuka zo nan wajen don ku tattauna da mu a yi sulhu," ya ce, "ko kun san wa'annan ƙungiyoyin na jihadi su ma haka suke tasowa su zo suna barbarar tunaninmu?" Kun gane abin da nake nufi? Irin su ISIS da ƙungiyoyi na jihadi. To ku fahimci wani abu, yanzu da muke maganan ai sulhu, sun yadda mu musulmi ne kuma suna kaddara mu a matsayin malaman addini. Ran da wata aƙida ta zo ta ribace su, duk wani wanda ba fa su ba fa za su ɗaukai a matsayin kafiri ne, su ne kaɗai musulmi. To daga ran da abin ya koma aƙida, suna ganin in sun kashe ka wuta za ka tafi, su kuma in an kashe su aljanna za su tafi. Kar ku ɗauka ma wai wannan lokacin akwai daman a zauna da su. Wallahi ba wannan zan ba wannan daman. Dala tun da muke, kun taɓa jin mun ce a je a zauna da 'yan Boko Haram? Kun taɓa jin mun ce a je a zauna da Lakurawa? Me yasa ba za mu ce a je a zauna da 'yan Boko Haram da Lakurawa ba? Saboda nasu aƙida ne. Ba magana ba ce ta cewa wai ana musu ba daidai ba ko suna, a'a, ba shi ba ne. Nasu su wa'annan aƙida ce. To ku gane, idan malamai ba su tashi sun yi wannan aikin da muke ba yanzu, na rantse muku da Allah, duk ran da muka bari aka ribaci mutanen nan daga wannan kidnapping ɗin ya tashi ya koma aƙida, to ɓannar da za mu gani a yankin nan, na rantse da Allah, sai tafi wacce muke gani yanzu. Shine dalilin da yasa muka tashi muke wannan aikin yanzu. Yanzu suna ƙaddara mu, suna iya sauraron mu. Bannan ko ba za ka iya hana ta duka ba, za ka iya rage wata. Duka muna iya yi yanzu. Eh, akwai lokacin da na zauna, ina zaune a cikin awa ɗaya, na rantse da Allah ne sababin kuɓutar da rayukan mutum 100 a cikin awa ɗaya. Amma me ya faru? Ya aka yi, baka sani ba. A cikin awa ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Duba ka gani, muna da sauran lokaci? Eh.
A yi kira A yi kira ga wasu mutane na gaskiya suna da matsala.
Eh.
Za su je su riƙe ɗan Fulani da su haka. Dan na ga wani bidiyo na ta yawo kuma na ji mutane suna ta. Sai ka ga an riƙe yaro ana kamar ko kuma da shi ga kamar ka ihu gida, "Wayyo Allah, wayyo Allah," kaza kaza. Sunan kamar irin ko sun yi wata ɓanna ko sun yi wani abu.
Na gane, a ga ɗan Bafulata ne kawai a riƙe shi a tsoratar da shi da sunan koda su suna mai wasa ne, amma shi ɗauka yake da gaske ne, yana ihu. Adi yana cikin abin da muka yi a baya na watsi da dama. Bafulatani yana zaune a daji, alaƙarsa da gari lokaci in ya shigo, maimakon ɗan shigo wanda zai yi, mu yi amfani da damar mu koya mai wani abu na addini kafin ya koma. In ya shigo ko sai mu mai da shi abin tsokana. Ba haka aka dinga yi a baya ba? Wanda ake tsokana fa su ne suka hana mutane zaman lafiya yanzu. Abin da fa aka dinga yi kenan ba. Sannan ɓannan nan kamar da muka da ɓangarori ne guda huɗu. Yanzu waɗanda suka zo waje na ɗazu, wanda na ce muku ba musulmi ba ne, daga Manchok suka zo. Suka ce mutumin da aka ɗauka, an kama wasu informer. Su wannan informer ɗin fa ‘yan ƙabilar mutanen yankin ne, sun faɗa min sunan ƙabilar. Su fa suka je suka gayyato bandit ɗin fa daga daji fa, Da haɗin kan 'yan garin, wanda mutumin ma yana taimaka mu wasu daga cikinsu, aka yi kidnapping ɗin mutumin. Yanzu kwanan nan ba ka turo min wani bidiyo ba nan inda muke cin abinci kusa da Food Palace ɗin nan? Yanzu baka ga ɗaya daga cikin yaran da ke aiki gurin ba, an kama shi a matsayin informant da shi aka yi amfani cikin garin Zamfara suka gayyato wani bandit, suka gayyato bandit, suka zo har cikin gari suka ɗauki wani. To wannan ɓannar da kuke gani, wallahi babu wanda babu a ciki. Duk ƙabilar da a area ɓannar ta yaɗu, sai ka samu in cikin gari ake shigowa a yi, to sai an haɗa kai da 'yan ƙabilar cikin garin sannan ake yi. Saboda haka akwai ɓangare guda huɗu. Kaga su na farko da suke daji, ɗaya kenan. Na biyu akwai informer, su ne wa fikum samma'una lahum, wanda kowa ya sani informer, na rantse da Allah ya ma fi su haɗari. Kaman yadda munafiki ya fi kafiri haɗari a musulunci ko, to haka informer yake dawa da haɗari. Sannan na uku akwai masu siyar musu da makamai. Sannan na huɗu akwai masu siyar musu da ƙwaya. Ƙwaya, wani abin za ka samu ba a yin shi sai hankali ya fita an sha ƙwaya. To za ka samu waɗannan ɓangarorin guda huɗu duk suna cikin masu taimaka mawa wannan ɓannan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ka sa duk inda muke mu zama mabuɗi na alkhairi, mu zama makulli na sharri. Wannan fitinar Allah ka nuna mana ƙarshen ta. Allah ka sa ta zama tarihi yadda ta faru a gabanmu. Allah ka sa wannan fitinar ta ƙare a gabanmu. Wannan mu shine fatan da muke. Kuma gudunmawa za mu ci gaba da ba da gudunmawa iya abin da za mu iya yi. Mafi ƙarancin abin da za mu iya shine za mu iya yin wa'azi. Alhamdulillah, kuma in muka saki saƙo daga nan, mu saƙonmu yana kai musu. Yasa kakka ga na zo nan gurin ina cewa ga magana ka ɗauka ko maganar banza nake. A'a, ba maganar banza ba ce, wallahi tana kai musu. Abubuwa ne in baka san yadda suke baka sani ba. Yanzu maganar network, Malam Usman, da wani zai zo ya ci bai ta ya za a ci ba a san inda suke ba, bayan suna yin waya, suna yin kaza, suna yin kaza. Yanzu Turjin nan da ake magana, ko kun san cewa bai riƙe waya kwata kwata, bai amfani da ita? Baka sani ba. In zai yi waya, mai wayan yana wani guri, shi ma yana wani guri, sai a haɗu sai a wayan. In ma kana target ne, to wataƙila kafin ka samu abin nan, to sai dai ka ritsa mai wanda yake riƙe da wayar ba shi ba. To galibi a daji inda mutane an faɗa maka cewa a daji inda network ɗin yake daban, inda suke rayuwa daban fa. Sanda duk za su yi amfani da network, tafiya suke yi mai nisa a mashina su je su yi amfani da network ɗin, in sun gama su yi su dawo. Tama wani wanda bai sani ba ya ɗauka kawai kamar suna zaune a cikin gari ne. Su ma ɗin su dawo cikin gari su zauna irin yadda kake zama, ka ganin akwai wanda zai sha. Akwai wanda zai sha? To sai mutum yana cikin gari ya aikin ɓanna, sai a kai kanshi, sai ya buga misali da wa'yancan. Ko kai ka koma can, da wuya a kai kanka. In kuma kana ganin ƙarya ne, koma can ɗin. Eh? Ka gani? Sati 3 ko? To. Wala malam, fitina ce Allah ya jarrabu yankin nan. Wanda zai iya addu'a mafi karanci shine addu'a. Kuma shugabanni, ku yi musu addu'a ta kirki akan irin waɗannan abubuwan. Yin addu'a ta kirki shi ke sa in Allah ya shiga lamarin abu, abin da ba ku yi tsammanin za su yi ba sai su tashi su. Amma wannan tsinuwar da mutane suke kullum, a tsine, a tsine, a tsine, shikenan ba abin da zai faru, sai dai a ci gaba da yadda za mu da za mu ci gaba da bayani gwargwadon yadda za mu iya. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen fitinan nan. Jihar Kaduna inda aka samu sauƙi, Allah ka dawamar da sauƙin nan. Inda ya rage, Allah ka nuna mana a samu raguwar sauƙi. Allah ka nuna mana wannan matsalar yadda ta faru a idan mu, Allah ka sa ta ƙare a idan mu. Wala mu ba mu da wani fata da wuce haka. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.